Wallahi kai da kake zaune kake saurara, ka sani na sani, abin da zai bar ni da kai mu ji daɗin duniya, mu rabu da abin da ke cikin duniya, mu nemi lahira kurum. Ba wani gida da za ka zauna, bar wani karambani, ba wani gida wo, she gidan da kai ka gina ma kanka. In ka gina alheri, ka yi kwana da alhairi, amma in ka gina da barna, ka ga barna. Ranan da za a zo a ajiye ki bakin rami, kabari na magana da kai kafin ka shiga. Ya Ibnu Adam, ma garraka bi, alam ta'lam ana baitul ghurba wa ana baitul wahda wa ana baitul diq. Ya kada annabi Adam, me yasa ka manta da ni? Ni ne gidan kadaita, ni ne gidan duhu, ni ne gida na kumci. La haula wala quwwata illa billah. An sa ka wurin ba laferu, ba tabarma, ba air condition, ba fanka, ba shimfiɗa, ba laferu, kai kadai wurin. Hai! Ba tabarma, ba laferu, ba fanka, ba komi, kana wurin. Amma ce ka Allah ya tambaye ka komi, ka ba a ce ma ba tambayan kabari, da an sa ka an kare, a dawo maka da rai, a barka wurin. Kai baka zaunawa kai wannan tunane da ke gabanka, she gulma da maganan mutane kan ga abin da ke jiranka nan zuwa anjima ko gobe ka tafi. Wani malami ya ce duk wanda bai ma Allah ladabi kan doron ƙasa ba, Allah ya ladabtar da kai ƙarƙashin ƙasa. Allah ba kana ma Allah tsiya ba. Malamai na magana, wallahi dai mu da kuna abin da muka ga dama za mu yi. Eh, ma Allah tsiya, yana jiran ka cikin ramin, ka zo wurin zai kama ka. Duk wanda bai wa Allah ladabi kan doron ƙasa ba, Allah ya ladabtar da kai ƙarƙashin ƙasa. Allah ladabtar da kai. Allah sa mu cika da imani.